Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin safen za ku ji cewa an fara zaman makoki na kwana 3 a Lebanon bayan fashewar wani abu mai karar gaske da ya halaka mutane da dama. Facebook da Twitter sun cire wani hoton bidiyo da aka wallafa a shafin Trump da suka ce akwai yaudara a cikinsa. Yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalar fyaɗe da ta zama ƙarfen kafa a Najeriya, wani wanda aka yi wa ƙanwarsa fyaɗe a jihar Bauchi ya shaida wa BBC yadda lamarin ya faru.
Ya kira yarinyar, ya aike ta sayan sukari, ta je ta siyo masa, bata same shi ba, sai ta shiga cikin gida. Da ta shiga cikin gida ta kai masa, shi ne sai mata wannan faɗan, sai aka tafi aka kai ta asibiti ma ita yarinya. A yanzu dai cikin yardar Allah ba wani abin da yake damunta.
To muna tafa da ƙarin bayani. A Nijar kuwa, wasu 'yan jam'iyyar Lumana ne ke bayyana ra'ayoyinsu game da hukuncin wata kotu na sauya shugabancin jam'iyyar da suka ce sun amince amma.
Mu ba masu shari'a ba ne, abin duk shari'a ta yi ga ƙasa, mu 'yan ƙasa ne, za mu amince da shari'a, amma ba ta iya ce mana mu bar bayan Hamma, ba ta da incin za ta bar bayan Hamma. Kullum muna matsayin bayan Hamma, mu dai Hamma muke jira, abin da ya umarce mu da shi shi za mu yi.
To ma ji dalilin su na faɗin haka a cikin shirin, za kuma mu ji abin da masana a fannin kiwon lafiya suke cewa game da yadda ɗabi'ar shan taba sigari ke iya bayar da gudunmawa wajen yaɗuwar cutar corona. To za ku ji duka waɗannan da ma wasu rahotannin, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. An fara zaman makoki na kwana 3 a Lebanon sakamakon wata fashewa mai karar gaske da ta afku a Beirut, babban birnin ƙasar, ranar Talata. Tuni taimako daga wasu ƙasashen ya fara isa Lebanon ɗin, inda wasu a cikinsu ke alkawarin bada likitoci da kayan aiki musamman asibitoci. Saboda wasu daga cikin asibitocin da ke birnin sun ruguje, sannan magunguna sun yi karanci. Fashewar ta halaka kimanin mutum 135 tare da jikkata dubbai, sannan wasu da dama sun rasa gidajensu.
And found myself lying face down on my stomach in rubble, glass.
Wata kenan da ta tsira daga fashewar take bayyana yadda lamarin ya faru, sai dai kuma al'ummar ƙasar na ci gaba da nuna fushinsu kan gazawar 'yan siyasa a Lebanon. Kamfanin Facebook da Twitter sun buƙaci kwamitin da ke kula da shafin yakin neman zaben shugaba Trump ya cire wani hoton bidiyo da aka wallafa a shafin wanda suka bayyana da cewa akwai yaudara a cikinsa. Hoton bidiyon ya nuna wani bangare na hirar da Mr. Trump ya yi inda yake cewa cutar corona ba ta saurin kama yara ƙanana. Twitter dai ya ɗauki mataki har sai an cire hoton bidiyon.
The president has repeatedly claimed that children are less susceptible to the effects of the coronavirus.
Wakilin BBC ya ce sau da dama Trump ya sha faɗin cewa cutar corona ba ta saurin kama yara ƙanana a ƙoƙarinsa na ganin kiransa na buɗe makarantu nan da 'yan makonni ya karɓu. Wani mai magana da yawun Facebook ya ce hoton bidiyon ya ci karo da tsare-tsaren kamfanin na Facebook. Daraktan yaɗa labarai na kwamitin yakin neman zaben Trump ya ce kamfanonin sadarwar ba su yi wa shugaban adalci ba. Babban likita a Amurka Anthony Fauci ya ce yana sa ran za a samu miliyoyin alluran rigakafin cutar corona a Amurkar a shekarar da muke ciki, sannan su karu zuwa kusan biliyan nan da ƙarshen shekara mai zuwa. Sai dai Dr. Fauci ya ce baya sa ran za a amince da wani maganin cutar kafin ƙarshen shekara. Da yake magana da kamfanin dillancin labarai na Reuters, Dr. Fauci ya ce yakin da ake da cutar corona ya ta'allaka ne kan irin samar da ingantaccen magani. Ya kuma ce ba za a bar siyasa ta shiga lamarin ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan BBC. An gudanar da taro a birnin Hiroshima da ke Japan domin alhinin tashin wani bam ɗin ƙare dangi shekara 75 da suka gabata. Mahalarta taron da akasarinsu suka sa bakaken kaya tare da sa takunkumi sun gudanar da addu'o'i. Magajin garin Hiroshima ya yi kira ga haɗin kan ƙasashe wajen fuskantar annobar corona da ta addabi duniya. Ana gudanar da taron duk shekara domin tunawa da waɗanda harin ya ritsa da su. Sama da mutum 140,000 ne dai suka mutu a harin. An ci gaba da sanya takunkumi kan tafiye-tafiye a Australia daga tsakar daren yau Alhamis, yayin da ake ci gaba da daƙile bazuwar cutar corona a ƙasar.
A New South Wales za a tilasta keɓe mutanen da suka fito daga jihar Victoria tsawon kwana 14. Prime Minister Scott Morrison ya ce matakan na da illa kan tattalin arzikin ƙasar. Ya ce rashin aikin yi zai ƙaru da kashi 10. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Hausawa kan ce himma ba ta ga rago.
A kawo shara, a kawo shara. Da aikin shara da nake a Abuja, da wannan nake samun kuɗi in je in biya registration, in biya accommodation, wurin da zan kwana. To a rana dai abin da nake samu karanci dai 1,000, 1,500 zuwa 2,000 ma, zuwa ma dai har abin da ya fi haka. Kamar idan ka taho hanya, saboda shara tana yin wari. Idan ka taho kowa ba zai so ya ji wari ba, idan mutum ya ga kama zai rinka ba da hanci.
To gaba a cikin shirin zamu ji yadda wannan matashi ya rungumi sana'ar bola jari duk da tarin kalubalen da ke tattare da sana'ar har ya kai ga wani matakin karatu na zamani. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga Amurka. Shugaban Amurkar Donald Trump ya kare kansa daga zargin da ake yi masa cewa shirinsa na amfani da ofishin shugaban ƙasa domin amincewa da tsayawa takarar wato takara a zaɓen watan Nuwamba zai karya dokar ƙasa. 'Yan jam'iyyar adawa ta Democrat sun zargi Mr. Trump da mayar da ofishin shugaban ƙasa tamkar gidansa na gado, kamar yadda za ku ji cikin rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Yayin wata ganawa da shugaba Trump ya yi da manema labarai, ya bayyana cewa amfani da fadar White House domin ayyuka na siyasa zalla ba laifi ba ne. Hasali ma ya ce a ganinsa mataki ne da ya dace.
If I use the White House, we save tremendous amounts of money for the government in terms of security.
Ya ce idan na yi amfani da fadar White House, gwamnati ba za ta yi asarar makudan kuɗaɗe ba ta ɓangaren samar da tsaro da na tafiye-tafiye. Idan muka tafi wata jiha ko wani wurin na daban kuwa, yawan kuɗin da za a kashe sai wanda ya gani. Saboda haka wannan abin dubawa ne, ina kuma ganin wurin ya dace sosai. Ba shakka shine wurin da ya fi sauƙin samu ta ɓangaren adana kuɗi.
I think it would be a very convenient location and would be by far the least expensive location.
A nasa ɓangaren kuwa, Joe Biden, wanda shine abokin karawar Mr. Trump na jam'iyyar Democrat, ya sanar da ba zai halarci bikin ayyana shi a matsayin ɗan takarar da jam'iyyar za ta tsayar ba. A maimakon haka ya zaɓi gabatar da jawabinsa na amincewa da tsayawa takarar daga jiharsa ta Delaware.
To a gaida Sani Aliyu. A jamhuriyar Nijar, bayan da wata kotu da ke Yamai ta yanke hukuncin ba Umaru Noma shugabancin jam'iyyar Moden Lumana ta madugun adawa Hama Amadu, 'yan jam'iyyar suke ta bayyana ra'ayoyinsu game da wannan batu. A tattaunawar da ya yi da wakiliyar mu Cima'ila Isufu, Alhaji Sidi Mai Raguma, wani jigo a jam'iyyar ta Lumana, ya bayyana cewa sun amince da hukuncin kotun, sai dai ba za a raba su da goyon bayan jagoransu Hama Amadu ba.
Ya yi daidai in su ba shari'a su sun yi kure su suka sani. Ni amma ba mu tunani da Lumana, wace ce Lumana? In ma Hamma ya ce mu zo mu tsaya bayan wa shi muke jira, mu Hamma muke ma ba zancen Lumana ba. Ni a matsayina militant na Hamma.
Tun da kotu ta riga ta amshi ita wannan jam'iyya ta Lumana ta ba wani cewa da Umar Noma, yanzu ku ina makomar ku?
Ina muko muna matsayin mu tare da Hamma. In ko ta amsa ta ba Hamma, ta ba Hamma, walillahi, in ta ba Noma, walillahi alhamdu. Mu dai muna jiran abin da Hamma ya ce, mu magoya ba Hamma ne. Ni ba magoyin ba Lumana ba tukuna yanzu. Ina magoyin ba Hamma, abin da Hamma ya zo da shi, shi za mu umarni mu yi da shi, shi muke jira yanzu.
Kamar wannan hukunci ne da kuka ji na kotu yasa Lumana ta yi taranka?
A'a, hukuncin kotu ya yi daidai, aikin su ne, su suka san shari'a. Su na Nijar, mu sai mu ce babu kamar su a duniya, wanda ba mutane ne masu tsara dukiya ba, don jujin Nijar a gaba ɗayan su ba mai gidan daga biliyon 100. Kena ba mun yi zato an ba su shari'a da sun kai tayi ma amince. Mu dai Hamma muke jira, abin da ya umarce mu da shi, shi za mu yi.
To Hamman nan da kuke cewa sai Hamma sai Hamma, akwai wani hukunci da ke bisa kan Hamma wanda ya hana shi takara ko shugabancin wata jam'iyya, ko kuma kun ce yadda Hamma ya da ku za ku yi?
To ci ma mu ba masu shari'a ba ne, abin duk shari'a ta yi ga ƙasa, mu 'yan ƙasa ne za mu amince da shari'a, amma ba ta iya ce mana mu bar bayan Hamma, ba ta da incin za ta bar bayan Hamma. Ni a matsayina kullum muna matsayin bayan Hamma.
To kamar Hamma in ba ya takara ba ya zaɓe ba a zaɓen shi, bai ba shi kuma zai amfana?
Sai mu yi tunani mu ga wani abu wanda ya kamata mu ɗauka, mu ɗauka mu da kanmu, ba Hamma zai ce ma mu yi wani abu wannan in an hana shi. Mu za mu yi tunani wani abu da za mu ɗauka, in mun ga dama mu ɗauka, in mun ga dama mu ce ban ma yi mun aji. Ai tana da iyaka siyasa.
A sani na mutum na mai experience wanda ya san wani abu, muna tsammanin zai kai ƙasar Nijar gaba. Muna yi ba dan kanmu ba, dan 'yan ƙasa, abin da muka aihuwa da jikokinmu. Amma muna tunanin zai iya wani abu, da haka muka kama mishi. In ba zai iya wani abu ba, sai mu bar shi mu kama wani. Amma a tunanin bai kai inda bai iya ba, a namu tunani.
Kenan akwai wata niyya wadda ke gare ku nan gaba?
Niyya ba mu santa ba, abin da muke jira shari'a. Mu dai mun aminta da jujannin Nijar ne a nan hankali a tunanina. In jujin Nijar in wani ya sa shi, shi ya sa kai ne, ni ban taɓa tunanin jujin Nijar zai wata rufa-rufa a sauran jujanni ba.
To kamar yanzu wasu suna ganin cewa kamar akwai hannun wannan gwamnati cikin wannan lamari na Lumana. Kai ya kake gani?
To wannan zance na suna ni bai kai gare ni ba. Ni da gwamnati yana ciki, ni dai Hamma nake jira in ji abun da ya ce. Ya zo da wata sabuwa bai da sabuwa. Shi ni jiran shi ɗaya nake, abun da ya ce in yi shi zan yi, in dai na wajen siyasa ne. Amma ba Lumana nake ma ba ni. Zuwa matsayina yau ba Lumana nake, ina jira Hamma.
Ba Lumana kake ba, kamar kana nihin kenan ba za ka taɓa bin bayan Umar Noma ba.
Kai, aske ni na sani ko da mana ban sani ba dai noma. Noma na gudun shi tun da kawai mai na ni na tarbi noma na in shige shi.
To amma yanzu shine shugaban riko na wannan jam'iyya.
A'a, aka ce shi ne shugaba. Ai ba ni ce ba. Wanda suka ce shi da shugaba in bai shi za su shi su bi shi.
Alhaji Sidi Mai Raƙuma, wani jigo a jam'iyyar Lumana da ke Jamhuriyar Nijar, a hirarsu da Cima'ila Isufu. To idan muka je Najeriya, dangin 'yan matan da aka yi wa fyaɗe a jihar Bauchi da ke Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan wata doka da gwamnatin jihar ta kafa, wadda ta tanadi hukunce-hukunce masu tsauri kan masu aikata fyaɗe, ciki har da kisa ta hanyar rataya ga duk wanda aka samu da laifin yi wa yara ƙanana fyaɗe. Dokar ma ta tanadi ɗaurin rai da rai kan wanda ya yi wa babbar mace fyaɗe da kuma ɗaurin shekaru 20 ga waɗanda suka yi wa mace ɗaya taron dangi. Ga dai abin da ɗaya daga cikinsu, Malam Zakariya'u Ɗan Yaya Gololo, wani wanda aka yi wa ƙanwarsa 'yar shekara 11 fyaɗe, ke cewa kan wannan dokar a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
A wannan ya yi daidai saboda na gaba, don rashin dokar shi ne ke kawowa wasu ma suke samu suke. Amma idan Allah ya sa aka ɗau doka, ana ɗaukar dokar wani ya gani, to wani ma da yake niyyar yi, suka ga Allah ya kawo saukin abu. Rashin ɗaukar dokar ake yake kawowa kowa sai rashin ɗaukar dokar shi ya kawo duk abubuwan ya zama kamar ruwan dare mu a gurinmu.
To na
Kaga mu dai yau mun kawo ƙarar nan aƙalla ta kai wajen wata 2 ko 3 ma. Amma tun da muka dawo dai ba wani abu da muka ji har yanzu. Don a lokacin
Na san wata ƙanwarka ta taɓa samun wannan matsala, ta taɓa shiga cikin wannan hali. Yaya wannan al'amari ya faru?
Eh, lokacin da abin ya faru dai da azumi.
Ga azumi ma.
Bayan an sha ruwa, eh. Sai kira yarinyar, shi wanda ya mata abin kenan. Ya kira yarinyar ya aike ta sayan sukari. Da ya aike ta sayan sukari ta je ta sayo masa, bata same shi ba, sai ta samu wani dattijo a kusan maƙocinsa. Shi ne ta tambaye shi ina yake, sai ya ce masa yana cikin gida, ya shiga gida. Sai ta shiga cikin gida. Da ta shiga cikin gida ta kai masa, shi ne sai ya mata wannan faɗan. To ta fito ƙofar gida akwai wani maƙocinsa, sai ganta a bakin ƙofar gidan tana kuka. Ya tambaye ta me yake faruwa, ya ta ce masa babu komai. To ya ce shi abin da ya sa bai ƙyale bai yi magana kuma ya ce abin ta ce masa babu komai. Da yake tunanin ko an aike ta ne ba ta so. Shi kenan sai ya barta ta tafi. Daga baya yayarta wacce take gurin ta kenan. Ta zo sai ta ga duk al'amuran da sun cancanta. To da baya sai ta duba jikinta sai ta ga wai da jini ma a cikin kanta da cikin ɗinta. To shi kenan daga nan ƙanwata mu sai ta fito ta zo ta same su. Da suka same suka ɗan yaya ne a daga nan sai aka tafi aka kai ta asibiti ma ita yarinya. Aka je aka yi treatment ɗinta har Allah ba ta sauƙi muka dawo gida. Daga nan shine aka ɗauki ganar muka tafi Bauchi.
Da aka je Bauchi da al'amarin me ya faru?
Da muka je mu Bauchi, to dama an ɗau statement ɗin komai an kai musu. Da muka je mu suka yi masa tambayoyi, suka yi abin da muka faɗa a nan ya faru haka muka faɗa a can. To daga nan suka ce mu sun sallame mu. Su wannan ƴan mara karɓo abin kesin a hannun. To daga nan sai muka tafi gida.
Ƙungiyar kare haƙƙin mata ta karɓi al'amarin. To daga nan kun sake jin wani abu?
A ba mu sake jin wani abu. Daga baya ne ma ni ne na kira ɗaya daga cikin su tunda sun ba mu lambobin su, suka ce ga dalili saboda wannan cututtukan ne yasa, amma don Allah ne haƙuri. In abu ya zama komai da komai daga baya za su bi mana haƙƙi. Don sun zo su har nan ma gwanan wajen san su, sau biyu suna zuwa.
To kamar yanzu ita wannan ƙanuwar taka wani hali take ciki?
A yanzu dai cikin yardar Allah ba wani abin da yake damunta. Dan daga baya ta ɗan yi zazzaɓi haka.
Da ɗan rashin lafiya haka dai. To daga baya kuma dai Allah ka sauƙi, yanzu dai ba wani abu da yake damunta.
To shi wanda aka zargi da aikata wannan abin yana ina shi kuma?
Yana cikin Gwalalan, dan shi lokacin da muka je ma ko sati bai yi ba.
An sake shi?
Kwanansa 6 ne nake, yawwa, an sake shi.
Malam Zakariya'u ɗan yaya Gwalolo kenan wanda aka yi wa ƙanwarsa 'yar shekara 11 fyaɗe a jihar Bauchi da ke Najeriya.